Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ɗalibai da masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani, ni ne naku ɗan albarka GGY mai gabatar da karatun Alƙur'ani da sanin baƙi. Kamar yadda kuke gani, a ci gaba da karatunmu na koyar da sanin baƙi akan Alif Madiyatu Sagira, za mu ci gaba da bada misalai daga cikin Alƙur'ani. Kamar yadda dai kuka sani, a cikin daga Ƙur'ani sai sanin baƙinsa shi muke koyarwa, ba ma koyar da Larabci. Akan Ƙur'ani da koyar da karatun Ƙur'ani da kuma sanin baƙinsa shi muke koyarwa insha Allah. So abin da muka samu a karatunmu na yau shine mun samu malika, malika, ko kuma za ka isa maliki, zai iya baka haka shi ma. Sirata, sirata. Ina fatan masu kallo sare kuna gani da ɗan uwa ɗalibai. Ha za, shi ma wannan yana aiki, yana yi. Mai kallo da saurare ka kula da wannan, yana aiki. Ila, ila, wannan alifu sai ka tashi wannan la ɗin, za ka tashe ta. Ila za lika. Mai kallo da saurare a kalla da kyau. Za lika. Bana ha. Har ka ce bana ha, a bana ha. Ina fatan ana bi. Ha za ni. Kar kai ƙarin ni a nan, babu shi. Ha za ni. Sa'a nan. Kar ka ce sa'a, a'a, sa'a. Wannan alifu shi zaka tasa. Nan baka ga wannan ba. In ka ga wani alifu a nan shine zaka tashi. To amma nan shine tashinka. Sa'a. Na gaba shine yara mata'u, mata'u wa manata, wa manata. Zan sake maimaita yanzu insha Allah, ‘yan uwa ɗalibai. Maliki, sirata, hadha, ila, zalika, bana ha, ha za ni. Sa'a nan shine alifu ɗinka da ka tashe shi. Yara, mata'u, wa manata. To abinda muke fata a taya mu da addu'a ‘yan uwa, da fatan alkhairi, Allah ya ba mu dacewa, kuma muna buƙatar addu'ar ku da fatan nasara. Kuma abinda muke so, duk wani masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da masoyin Alƙur'ani, wannan abu ne da zaka kai follow ɗinsa ka samu lada, kai share ɗinsa ka samu lada, kai liking ɗinsa ka samu lada, domin ka tura wanda bai gani bai gani, ka ɗabbaka wata sunna mai kyau. So haka ‘yan uwa, muna buƙatar a dinga following ɗinmu, ana share ɗin, saboda abin ya kai inda ake so, saboda wanda suke da buƙatar wannan karatu na Alƙur'ani da sanin baƙinsa. To Allah ba mu ikon amfana ga baki ɗaya, domin dan ku ake yi. Kuma ni ma ɗalibi ne ɗan uwa irin ku, wanda nake fatan mu samu taimakon junanmu ta hanyar ɗabbaka karatun Alƙur'ani mai girma. Fatan da muke yi, Allah subhanahu ta'ala ya karɓi abin da muke na daidai, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya yafe mana, ba yin kanmu bane, kuskure daga gare mu. Allah ya shiryar da mu shirya ta addinin musulunci. Ubangiji subhanahu ta'ala ya albarkaci zuciyarmu da san Annabi Muhammadu. Allah ya da mu so Annabi Muhammadu. Allah ya mana izinin yawaita salati ga Annabi Muhammadu. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba mu albarkacin sa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacin Alqur'ani. Muna fatan Allah wanda suke taimaka mana, Allah karka gajiyar da su, Allah ka taimaka musu. Masu yi mana fatan alkhairi su ma Allah ka faranta musu. Allah subhanahu ta'ala muna roƙonka dukkan wani dan uwa wanda yake ganin wannan program din, yake alfahari da shi, yake jin daɗin wannan karatu, shi ma Allah ka faranta masa. Dukkanin waɗanda ma basu gani ba sani ba, su ma Allah ka biya musu buƙatun su alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.